To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku tun farkon shirin, kamar yadda na yi mana shimfiɗa, za mu tattauna akan muhimman batutuwa da suka shafi tsaro da kuma tattalin arziki, musamman dangane da yadda ƙasar take ta tsinci kanta a cikin halin da ta tsinci kanta a yau. Shi yasa ma shirin ya karyaci wato a gogaggen masanin tattalin arziki, wanda kuma ɗan siyasa ne mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, wanda ma ya nemi takarar wato gwamna a zaɓen 2027 a jihar Yobe a ƙarƙashin jam'iyyar na NNPP a wancan lokaci, wanda kuma har yanzu ana kan dama da su a harkokin siyasa a ƙasar nan. Akaramakallahu, barka da shigowa cikin shirin.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam wa barakatuh. Na'am, to bari mu fara karin kumallon cikin shirin da batun taron da gwamnonin kudu maso yammacin ƙasar nan suka yi, wadda daga cikin shirin duk jaridun ƙasar nan sun rawaito cewar sun fi ba da ƙarfi da kuma fifiko dawo da batun maganar samar da 'yan sandan jihohi. Shin menene ra'ayinka? Najeriya mun yi girma ko kuma mun yi ci gaban da za mu iya samar da 'yan sandan jihohi su gudanar da ayyukansu yadda ya kamata kamar yadda ake a wasu ƙasashe na duniya?
Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wannan tambaya tana da muhimmancin gaske, kasancewa mu ba ƙasa ce wacce za a ce ƙasa wanda ke da al'umma guda ɗaya ko kuma addini guda ɗaya ba. Ƙasa ce wacce take da al'umma daban-daban wanda ba sa jin yaren junansu fiye da 250. Muna da manyan ƙabilu, muna da ƙananan ƙabilu da yawa a ƙasar nan. Muna da bambanci na addini, akwai addinin Islama, akwai Kiristanci. A cikin Kiristancin ma akwai rarrabuwar kayuka, a cikin addinin Islama ma akwai rarrabuwa na wannan kaza ne, wannan kaza ne a ƙarƙashin addinin Islam ɗin ma. Akwai kuma wanda suke bautawa gumaka da itatuwa, wani ma bai ma yarda da ma komi ba. Dukansu akwai su a cikin ƙasar nan. Now, a ƙasa irin wannan wanda take da irin wannan sarƙaƙiya, dole sai an yi la'akari da abubuwa sosai. A yanzu haka wayansu daga cikinmu suna ƙorafi kan cewa suna so ƙasa ta rabu, suna so a rarrabu, a'a mu ba ma so, muna son Biafra, muna son kaza, muna son kaza, kowa yana jan nan, wannan yana jan ƙasar nan. A yanzu haka ma babu 'yan sanda ko kuma wasu hukumomi masu ƙarfi irin wayannan a ƙarƙashin gwamnatocin jihohi. Kaga irin kisan gilla da ake wa mutane ba gaira ba dalili. Yanzu haka ya bayyana, akan je a samu tireloli, mutane suna kai albasa, suna kai dabbobi ko wasu irin abubuwa haka zuwa kudu, a tare su, a ƙona dabbobin, a kashe dabbobin, a ƙona motocin, ba biyan diyya, ba komai. Kuma ba wanda ake kamawa a ce wane ne wannan abu. Kuma ba jeji ake ba, wani lokaci a cikin gari ma ake tarewa ake yi. Za a iya zuwa a samu mutane sun yi shekara 20, 30, 50, shekara 100 suna kasuwancinsu a guri, suna kawo dabbobi misali suna sayarwa ko kuma suna yin wayansu irin wayannan kasuwanci. A zo a ce an tayar da wannan kasuwanni rana tsaka. Kawai mutane su tashi kawai an rusar da arzikinsu, tattalin arzikinsu an rusar, shagunansu, makarantunsu, gidajensu duk an rusar kawai, da yadda suke kasuwancinsu da kayan da suke kasuwancin a kai duka an rusar kawai.
Subhanallah.
Ba tare da la'akari da kan cewa wannan zalunci ne ba. To a ƙasa irin wannan in ka ƙara wa innan jihohi ƙarfin 'yan sanda wanda nasu ne ba na gwamnatin tarayya ba ne. Na ji labari mu ma gwamnoninmu sun fara biye wayannan mutane, a yi 'yan sanda, kowace jiha ta yi 'yan sanda. A yi tunani mai zurfi. Shin kam yin 'yan sandan nan siyasa ake so a yi da shi? 'Yan sandan siyasa ake so a yi da su, su zamanto masu kama 'yan adawa da sauransu, musu zarafi da sauransu. Wannan ne buƙatar? Idan wannan ne buƙatar, to akwai matsala. In kuma a'a, maganar gaskiya maganar tsaro ne, To shi ma ya kamata a yi tunani mai zurfi. A yanzu haka an ce Najeriya na da 'yan sanda misali kamar 300,000 da ko 60 ko wani abu haka.
Na'am.
A ciki 100,000 suna yawo ne da 'yan siyasanmu da masu mulki da 'yan kasuwa masu kuɗi da masu mawaƙanmu da suke da ƙarfi da sauransu, su ma suna da 'yan sanda. Mota mota suna bin su. A cikin irin wannan hali, ina ganin kan cewa ba mu yi lissafin mu ɗin sosai ba.
Na'am.
Ba maganan 'yan sanda ba ne na jihohi ba, magana ne na ƙasan nan ta fi ƙarfin maganan 'yan sanda guda 360,000. Magana ne na a gaggauta ƙara 'yan sanda na ƙasa, a yi musu horo, kuma a tabbatar wayanda ake ɗauka aikin 'yan sandan ba kawai ɗiban su ake akan titi ba.
Na'am.
Ai da ba za ka shiga ɗan sandan ba. In ka ce garinku Bukarti ne, bari in taɓa Bulama Bukarti kaɗan.
Na'am.
Idan an ce garinku Bukarti ne, to sai Lawanin Bukarti ya ce ya san ka, kai da iyayenka mutanen kirki ne, ku 'yan ƙasa ne, kuma za ka iya yin wannan aiki na 'yan sanda, za ka iya riƙe amanar ƙasa.
Ƙwarai da gaske.
Sai sun sa hannu kafin za a ɗauke ka aikin ɗan sanda. A yanzu, a yau ɗin nan wani ya tura min list na wayanda za su shiga Wudil, makarantar hafsoshin 'yan sanda da ke Wudil a Kano.
Na'am.
A cikin ban samu na karanta ba saboda ina sauri yanzu wannan dandali.
Na'am.
Amma na ɗan duba kaɗan kawai a gaggauce, na ga har da bayani akan waye ma ya yi sponsoring ɗin wanda aka ɗauka ɗin zuwa nan. Ai kaga akwai matsala kenan.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu in kana so ka shiga soja ko kana so ka shiga ɗan sanda, sai kana da wani wanda ya isa ya maka hanya, ko wani sanata ko ɗan majalisa ko gwamna ko wasu abubuwa haka. Kuma yawanci siyasa ake la'akari da shi wajen saka mutane ba dacewa ba.
Na'am.
Wannan kuma ba kawai hukumar 'yan sanda ta shafa ba. Ka taɓa jin an ce DSS za su ɗauki ma'aikata? Ni dai ban taɓa ji ba.
Wane mutum. Na'am.
Kuma ina nan a garin Abuja.
Ƙwarai da gaske.
Ka taɓa jin NIA za su ɗauki ma'aikata? Ni ban taɓa ji ba. To duk irin wayannan wurare na sirri wanda suke da muhimmanci da su 'yan sandan da soja da wayannan jami'an tsaro na ciki wanda ba sa saka uniform da ma wanda suke saka uniform ɗin duka. An waye gari yanzu shigan ma sai ɗan wane waye sani wanda ya girma yana tunkuɗa remote control na talabijin, wanda ɗaya yau ɗan mama ne, ɗan baba ne, in ka ɗin dungure shi hakan na ihu zai fara, wane ya taɓa ni.
Subhanallah.
Irin wannan ai ba za su yi aikin ɗan sanda ko soja ko irin wannan ayyuka ba. Shine in an ce ana yaƙi can ko kuma akwai matsala can, sai ka ga yaro ya cire uniform ya fita a guje.
Shikenan ya.
Saboda ba zai iya yin aikin ba.
Na'am.
To irin wayannan abubuwan yanzu sun addabi ƙasar nan. Abubuwan suna lalacewa kullum.
Ƙwarai da gaske.
Ba ma wayannan ɓangarori na tsaro ba.
Na'am.
Ka duba CBN, ka duba NNPC, ka duba duk irin wayannan gurare da makamantansu.
Ƙwarai da gaske.
National Inland Revenue, wane ne wane ne, duk ka dube su. Za a ce maka ana ɗaukan mutane kafin ko ka saka takardar yaron ka ya saka takarda sau dubu ba za a ɗauke shi ba.
Subhanallah.
An rarraba wannan gurabu ma sanatoci, rep, a gwamnoni da dai sauransu.
Tsakanin su su yasu.
Tsakanin su su yasu.
Na'am.
So ba dacewa ne ake dubawa ba yanzu a ƙasar nan. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin illoli da wannan tsari ya jawo mana.
Na'am. Na'am. To baya ga wannan, mu ƙara kallo dai har yanzu zuwa batun maganar barazanar tsaro da yake ta tunkaran ƙasar nan. Mu kalli tarihin Najeriya, musamman ma ɗan kurkusan nan lokacin da aka sace 'yan matan Chibok, 'yan matan makarantar Chibok, da kuma wanda aka sace a Dapchi da yaran makarantu da dama. A iya cewa gwamnati kamar bata ɗauki darasi ba har ma ta iya yi wa tufkar hanci. Shin menene ra'ayinka dangane da sace-sacen ɗalibai da aka yi ta yi a makon da ya gabata, wadda har yanzu ɗaliban nan suna hannun masu waɗannan garkuwa da su?
Abun alhini ne ai a rufata. Abun alhini ne, abun al'ajabi ne. A ce har yanzu a ƙasan nan wayansu za su iya su je su shiga makarantu su ɗiba yaranmu.
Subhanallah.
Abun al'ajabi ne, abun damuwa ne.
Abun alhini ne. Ba ma mutum zai iya samun kalmar ma da zai iya amfani da ita wajen nuna ɓacin ransa kan wannan abun ba. Kullum ana magana za a ce an ɗiba yara a Dapchi, an ɗauki yara a
Kebbi.
Dam,
Okay. Na'am, Chibok.
Chibok, waye da sauransu. Ina labarin yaran da aka kashe a Buni Yadi? Kisan gilla, yara 'yan makaranta aka zo aka shiga aka same su a makaranta aka ƙone su. Wannan kam ni ban taɓa ma ji ana maganarsa ba. Shi wannan an yi an gama, kamar ba 'ya'yan al'umma ne aka kashe ba. Ba wanda ya kai muni irin wannan. A cikin duk abin da aka yi, ba wanda ya kai muni irin wanda aka yi a Buni Yadi a jihar Yobe. Amma kowa ya biris. Duniya ba ta haska tocilata akan wannan ba, saboda mu ba mu da kafofin yada labaru masu kyau. Ba ma da su. In mun ce a arewa ba mu da kafofin yada labarai namu ma wanda muke amfani da su domin mu faɗi abubuwan da suke damu mu ma, ba mu da su.
Gaskiya ne.
Wasa-wasa mun bar ƙasan nan tana neman ta subuce a hannun 'yan arewa kwata-kwata. Maganar kafofin sada labarai baya hannunmu, bankuna ba sa hannunmu, dukkan wani abu na tattalin arziki baya hannunmu, hatta kai ka yi noman ma ka kai shi kasuwa baya hannunka. Saboda haka akwai abubuwan damuwa a ƙasar nan. So a je a ɗauki yara ko a je a ɗauka 'ya'yan mutane a Niger ko a ɗauka a Kebbi ko a ɗauka a Sokoto, abu ne na alhini, abu ne wanda bai kamata a ce yana faruwa ba. Kai, wannan rashin zaman lafiya da tabarbarewar tsaro a cikin ƙasar nan abu ne na damuwa, abu ne na alhini, abu ne wanda ko a tsarin mulkin Najeriya ai batun ka baya wa 'yan ƙasa tsaro da walwala don su yi rayuwarsu ba tare da tsangwama ba, ai shi ne ma ginshiƙin ma tsarin mulki na ƙasar ma gabaki ɗayansa. Aikin gwamnati mafi girma lamba ɗaya ai shi ne a kare maka lafiyarka da addininka da kominka da dukiyarka. Babu yanzu abin yana taɓarɓarewa, ya kamata a cikin gaggawa a fara tunani.
Kwarai da gaske. Na'am, to idan muka kalli wannan batun maganan sojojin haya da kai gani, shin wasu sojoji daga wata ƙasa za su iya zuwa su iya magance matsalar mu da take damu mu a nan Najeriya?
Kana maganar Amurka kenan? To ka zo kai tsaye mana mai maganar. Kar ka shigo da maganar Amurka a wurin rufe. Kawai mu fita fili mu yi magana, Abdul Fata. To batun ko Amurka za ta iya shigo a ƙasar nan ta zo ta yaƙi mana 'yan ta'adda, ko waye kawo 'yan ta'adda? Waye kafa ISIS a duniya? Waye kafa Boko Haram? Su wa suka kafa dukan irin wayannan Lakurawa da dai sauransu? Duk ɗin waye ke kafa su? Ai duk Amerika ne take kafa. Kuma ana zaɓen ƙasashen musulmi da ake kafa wayannan ƙungiyoyi. Ai an fara Boko Haram a Borno. Ai kiyasinsu ya nuna musu kan cewa duk duniya babu barbaren da ba musulmi ba. Kwaya ɗaya ba za ka samu barbare wanda shi ba musulmi ba ne ba. An yi tufakin haka. Addini a Najeriya ya fara daga Borno ne. Saboda haka sai suka duba an yi shekaru aru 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 aru, an kashe kudade, an baiwa 'yan masu ƙoƙarin canjawa wayannan mutanen addini dukiya, an yi musu coci coci, an yi musu kaza, an yi musu ba abin da ba a yi ba. Mutum nawa ne ya zama Kirista a cikinsu? Babu ko ɗaya ba a samu ba. In ka shiga Maiduguri, kana shigowa sakatariyar jiha, kana duba kama duk coci ne. Da jeji ne gurin. Yanzu a tsakiyar gari ma cocin suna nan ko ina. Amma in ka ga mutum ya je wani, to Inyamuri ne ko kuma wayanda suke daga kudancin Borno ne. Akwai ɗaiɗaiku daga cikinsu wanda Kiristoci ne. Na wannan ya jawo bayan tattalin arziki kuma wayansu abubuwa ne kuma wayannan maganan ma'adinai, maganan a wannan wuri yana da arziki da dai sauransu. Su suna dubawa ne ina ne za su cinkusa su tayar da hankali saboda su shiga wannan wurin su yi mamaya. Ai ba wai suna so su kawo maka zaman lafiya ba ne bai. Duk mu yi lissafi ni da kai yanzu, Iraq, Libya, Syria, kai duk ma har da ma ƙasashen Europe Duk inda Amerika ta je, ba za ka sake ganin zaman lafiya a wannan wuri ba.
Ƙwarai da gaske.
Ai su ba damuwarsu ba ne ba ai. Suna shiga Libya, mai suka yi? Da suka yi bombin Libya, aka yi kacce-kacce da Libya.
Suka tarwatsa ta.
Aka tarwatsa ƙasar. Kawai sai suka gudu inda rijiyoyin man su suke, inda ake haƙar mai, suka tare gurin nasu ne yanzu. Duk shekarun nan ɗiban man suke yi ba tare da suna biyan Libya ko kwabo ba.
A'udhu billahi.
So idan mutum ba mahaukaci ba ne ko kuma wanda bai san Amerika ba da kuma sha'anin Amurka ba a duniya ba, babu wanda zai yi hankoron kan cewa wai Amurka ta za ta kawo masa zaman lafiya. Ai mu muna zaune lafiya. Wannan abubuwa da ake yin nan fa, wayan sun wani ne zai je ya saka riga ta Fulatani, ya sa ya rufe kansa, ya je in an kama shi ga kan cewa ba ma musulmi ba ne, balle ma ya zama Fulatani. Ni ne fa Bafulatani, abin da ake nufi da Bafulatani ni ake magana fa. Ka kalle ni, ni. Ni ne fa Bafulatani, ni fa ake magana. Ka gane ko?
Eh.
Duk zaman Bafulatani a ƙasan nan tsawon shekaru, ai mu ba a san mu da ɗaukan makami ba. Shi Bafulatani a cikin jeji da duk wanda yake zaune da mu, muna wasa da tibi, muna wasa da wannan, muna wasa da wancan, da bare bari da duk abokanan wasa ana yi.
Dukkan ƙabilu abokan wasansa ne.
Ai ba a san mu da faɗa ba. Mu dai ba za mu ɗauki reni ba wannan. Kuma mu ba za ka cuce mu ka tafi ba za mu mai da martani ba.
Na'am, an shaidi haka.
Yawwa. To inda abin yake faruwa shine mun zo yawan mu a zaman mu na 'yan ƙasa yana ƙaruwa, fili da muke da shi ba ƙaruwa yake ba ai.
Lallai dai kam.
Ai faɗin ƙasar Najeriya din baya ƙaruwa ai. Shi din ne dai.
Na'am.
Ƙasar Najeriya daga nan zuwa nan zuwa kilomita kaza ne, shine kawai.
Ƙwarai da gaske.
So muna yawan mu yana ƙaruwa. Tun ana maganan miliyan 80, 100, 100 kaza har 200, muna ganin yanzu har mun kusa mu kai 200. To yanzu muna maganan miliyan 230 da wani abu ake lissafi yanzu. To idan mutane suna karuwa, bukatun inda za su zauna mutanen yana karuwa, muhalli yana karuwa, buƙatar filin noma yana karuwa, buƙatar filin kiwo yana karuwa,
Muhalli. Na'am. Ƙwarai da gaske.
buƙatar gurin da za a haƙi ma'adinai shi ma yana karuwa. Saboda yanzu hankali duk ya koma kan haƙar ma'adini.
Ma'adinai.
Kuma Allah ya albarkaci ƙasar nan, musamman arewa, da arzikin ma'adinai. Kowanne jiha a ƙasar arewa nan ba inda babu abin da duniya take nema. Saboda haka ku tsammanin za mu zauna lafiya, sai mun tashi da addu'a, sai mun koma ga Allah, mun gaya wa Allah ya kare mu daga kaidin wayannan mutanen da ma wayanda suke haɗa baki da su na ciki da na waje.
Na'am. Na'am. To wannan kan sai mu ce amin. To ranka ya daɗe, idan muka kalli duka tarin waɗannan matsaloli, shin idan aka tafi akan haka, menene makomar tattalin arzikin ƙasa kuma zai kasance?
In babu zaman lafiya akwai tattalin arziki ne?
Rugujewa zai yi.
Maganar ma rugujewa zai ma bai mata so ai babu kuma ai.
Na'am.
Ai idan babu zaman lafiya, ba sai da lafiya za ka je kasuwar ba? Ba sai da lafiya za a kawo abin da za ka saya din ba?
Ƙwarai da gaske.
Ai abin da kake da shi din babu zaman lafiya, wanda yake rumbun ka ma garewa zai yi. Saboda haka kaga in kuka cinye abin da yake hannunku, to yanzu kuma ba za ku iya fita ku je ku noma ba, to me kenan ake magana?
An gudu ba a tsira ba.
Ai duk zaman lafiya din ai magana ce ta ita ce ginshiki. Babu wani abin da ya kai zaman lafiya ai. Yanzu ga misali, muna zaune salin alin a ƙasar nan. Duk Najeriya nan babu wa'anda suke taimaka wa zaman lafiyan ƙasar nan kamar 'yan arewa. Mu muka ɗaukan nauyi da wulakanci da reni na duk wani ɗan Najeriya a ƙasar nan. Kashi 80 ɗinsa duk mu muke ɗaukan nauyinsa.
Duk dai don a zauna lafiya.
Don a zauna lafiya. Duk kasuwanninmu ne kawai za ka je ka tara kowace ƙabila na cin kasuwan nan, na yin kasuwancin. Ka zo ka kai daga wani wuri ka shiga ka yi kasuwarka, ka zama kafi kowa ma arziki a gari.
Ba wanda ya damu.
Ba da ya damu. Ka sayi fili a baka gida, har mata ma a baka.
Ƙwarai.
Sai arewacin Najeriya ake yin wannan.
Yanzu wasu ƙasashen ɗan kudu kaɗan nan da yamma kaɗan nan ka tafi, ba kana gani abin da ake yi ba?
Ƙwarai da gaske. Ka zama bawa wulakantacce.
In ka ga an yarda ka yi wani abu, to gadi ne, ko kuma yankan farce za ka yi, ko kuma ɗiban ruwa.
Na'am.
Su ne sana'o'i kawai wanda za a bar ɗan arewa a wasu gurare. Kuma maganan wai ka zama kan cewa ka mallaki taku ɗaya na ƙasa a wasu ƙasashen wayan da suke rigingimu suna so su rabu da ƙasar nan ɗin nan. Ina maganan ƙabilar Ibo da suke cewa suke hankoron kanta suna so su yi ƙasar su ta Biyafara. Kai, Allah sarki malam. Ai baka san abin da yake cikin menene rabuwar ƙasa ba, shi yasa za ka yi magana a raba ƙasa.
To, wani abu ne mai zaman kansa.
Shi ma wani abu ne mai zaman kansa mana. Ka taɓa ganin ƙasa ta rabu a cikin sauƙi ne? Shekara a magana ko an ce a tebur ne a zo a zauna a raba Najeriya, kamar yanzu ka ce ɗakin nan ne fa da wayoyin wutar lantarkinsa da na ruwa da bulo, wanda ya wannan ya mannu da wannan, wannan ya mannu da wannan, ana so a keketa a raba, kowa ya ɗauka nasa. Ai ba yadda mutane suke ɗauka tsammani ba ne.
Abu ne na rana ɗaya ba.
Arewa ku tafi kawai, ya gefen yamma ku tafi kun zama ƙasa, can ma ku tafi kun zama ƙasa, a mu ma nan muna so mu tafi, kuma ku tafi kun zama ƙasa. Ba haka ba ne ba ai.
Na'am. To, ko za a ɗan yi wa mai kallo bayani a taƙaice, ko za mu iya fahimtar ina aka dosa?
To shikenan, bari mu yi mana kaɗan.
Na'am.
Malam san ka duba wani abu. Ai yanzu tattalin arzikinmu ai a manne yake da juna.
A haɗe yake.
Ko ba haka ba? Ga misali, hanyar dogo ta tashi daga Lagos ta tafi har Guru.
Na'am.
Ta tashi daga Enugu, Port Harcourt, ta zo ta tafi Jos, ta zo wani ɓangare ya zo Kaduna, wani ɓangare ya tafi ta Bauchi, ya je Gombe, ya tafi har Maiduguri.
Na'am.
Misali ne nake baka ga wannan kawai. Za a raba wannan arziki da ya za a raba shi? Idan za ka raba ruwa kawai, muna da kogin Kwara, muna da kogin Benue. Ai da suka taho daga wasu ƙasashe suka taho.
Na'am.
Suka zo suka shiga ƙasashen namu. Suka tafi suka shiga, suka tafi teku.
To.
Shi tekun da ya za a raba, arzikin da yake tekun da ya za mu raba shi?
Shi ma kuma sai an raba shi.
Ma'aikata na gwamnati, misali, wanda wannan yana Maiduguri yana aiki, shi mutumin Ogbomoso ne, yana Maiduguri yana aiki wata ma'aikata ta gwamnatin tarayya. Wani yana dan arewa ne, yana Lagos ko yana Port Harcourt ko yana Delta.
A matsayin ma'aikaci.
A can ma'aikaci. Watakila ma wayannan ma'aikatan sun ma yi aure raki ma a wayannan guraren.
Na'am.
To su tashi su ƙauro, kallabin ne zai ja hular ko hular ce za ta ja kallabin?
To, lalle dai kam.
Dan wace ƙasa wannan ma'aikacin zai zama? Matarsa misali yara arewa ce, shi dan kudu ne. Zai ɗibi wannan yaran ne da matar ya tafi kudu da ita, ko kuma shi ne zai sake wannan kuɗin Ya dama ya bi iyalinsa da suke nan, yana da gidan kansa a nan gurin, can kuma bai da komai.
Kudin ya dawo arewa.
Kasuwancinmu a haɗe yake. Shin kam dukkan kasuwanni daga Lagos, Ibadan, Ilorin, Abuja, Kano, Sokoto, Zamfara, Borno, Yobe, Adamawa, duk ƙasan nan ka je ka duba ka. Wasu kasuwannin ma na Ibo ne zalla. Wayansu kuma muna cin kasuwa ne tare da mu da wasu.
Ƙwarai.
Idan ka raba Najeriya, ya za a yi rabiyar yanzu? Abin tambaya ne.
Lalle dai kam.
Waya kawai ta telefon ɗin da kake waya, ni da kai muke waya nan, ai akwai wayoyi wanda aka shimfiɗa wanda aka shimfiɗa su a ƙarƙashin ƙasa ai.
Service. Suka sada zuwa jihohi.
Suka sada, aka haɗa ƙasar gaba ɗaya da ita. An layin kebul ɗin nan daga bakin teku ya zo har ya je Maiduguri, har ya wuce, har ya je Monguno da sauransu.
Na'am.
To da ya za a raba wayan nan?
Na'am.
To kuɗi, wani ba maganan kuɗi ba, nairar tamu ita kanta, wa zai riƙe nairar? Da ya za mu raba naira? Ma'aikatu din da ya za mu raba su? Central Bank, immigration, custom, sojoji, da ya za a raba?
Na'am.
Kayan yaƙi na sojoji, da ya za a raba? Yan Najeriya su la'akari fa, raba ƙasa fa ba wasa ba ne.
Na'am.
Ko a su a zaman lafiya za a zauna a raba, basussukan da Najeriya take ci din, wa zai biya?
To lalle dai kam.
Wa zai biya?
Wane zai biya kaza, waccan ƙasa za ta biya kaza. Za mu dawo mu yi kuɗin kanmu. Kowa zai kafa central bank ɗinsa, kowa zai buɗe hanyoyin diplomasiyya tsakaninsa da wayansu ƙasashe. Kowace ƙasa sai ta hayi wannan, ta tura ambassadoji, ku yi wannan, ku yi wannan, ku yi tsare-tsare na daban-daban, ku yi sojojin kanku, ku yi 'yan sandan kanku, ku yi jami'an tsaro na sirri na irin su SSS naku na kanku, ku yi ma'aikatu na gwamnati naku na kanku.
Koma baya.
Ai maganan ba karama ba ce.
Na'am, lallai dai kan kware da gaske. Na'am, to ranka daɗe, wani sako za ka kai wa 'yan Najeriya, musamman a daidai lokaci da lokaci yake ta hararo mu za mu naɗe tabarman shirin? Akwai wani sako na musamman da za ka bai wa 'yan Najeriya dangane da irin wannan tunani da suke da shi?
To, da ka kira ni na ɗauka tattalin arziki za mu yi magana, sai kuma muka yi yawo, muka ta yawo dai.
Inda lallai kuma gashi nan ya na ba komai ranka ya daɗe.
Ka yi haƙuri, Abdulfatah. Sako dai na farko, mu yi taka tsantsan da maganar raba ƙasar mu.
Na'am.
Ƙasar mu ƙasa ce mai albarka, mai al'umma isassu, wanda a tsakanin kanmu, karan kanmu, in mun zauna lafiya, ƙasa ce wanda take da damar ta zama ƙasa babba a cikin jerin ƙasashen duniya.
Na'am.
Mu bar bambance-bambance na addini, na yarurruka da jinsi da sauransu. Mu fara tunanin son ƙasarmu da kuma kishin ƙasarmu, wanda a yanzu babu.
Na'am. Na'am.
Yawanci yaran yanzu ba su ma damu da ko su 'yan Najeriya ne ko ba 'yan Najeriya ba.
Ta fashe kawai, kowa ba ruwansu su. Na'am, ƙwarai da gaske.
So ya kamata mu koma mu yi tunani sosai akan makomar ƙasarmu da kuma son ƙasa da kuma tunanin gina ƙasarmu.
Na'am, to ranka daɗe, muna godiya ƙwarai da gaske.
Insha Allah. Ni ma na gode.
Masu kallo, ku bi ni bashi, insha Allah rabbi wata zan nemo honorable inda za mu yi magana akan tattalin arziki, ba sai mun hada da tsaro ba. Yanzu dai tsaro din honorable ya yi mana fashin baki a kai da kuma masu tunanin cin araban kasa, domin akwai abubuwan da ni ma yanzu sai yanzu nake fahimtar su, nake kuma koyon su. Na tabbata insha Allah rabbi a gaba ku mutara da kotar za mu nemi honorable insha Allah rabbi domin mana fashin baki akan abin shafi tattalin arziki. Hali na lokaci, za mu dasa aya nan a cikin shirin namu, sai kuma gobe dan Allah kai mu da misalin ƙarfe 1:30 zuwa ƙarfe 2 muna ɗauke da wani sabon shirin. Amma da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai kuma bakon nawa Malam Garba Umar wadda yake a masani ne akan tattalin arziki. Na san dai kun ji da kunnenku, kuma mai shiri da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Sai abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, nake mana fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.